Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Su Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Niger, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa sama da mutane 30 ne suka mutu bayan wata girgizar ƙasa da ta auku a kusa da iyakar ƙasashen Tibet da Nepal. Ƙasashen yammacin Afirka da dama sun mayar da martani kan kalamu mara daɗi na shugaban Faransa wanda ya yi a kan ƙasashen yankin. A Najeriya an fara musayar kalamai tsakanin babbar jam'iyyar adawa ta PDP da kuma jam'iyyar APC mai mulki kan zaɓen shekara ta 2027, inda PDP ta lashe takobin ƙwace mulki a lokacin zaɓe, ita kuwa APC ta ce sai dai a mafarki.
Duk ɗan Najeriya wanda ya san kishin kansa, muna tunanin zai fito ya taya ya sa hannunsa wurin yaƙi. Ba magana karɓar taliya balle ₦1,000 ka zo ka yi azumi na shekara 4.
Su gyara kansu tukunna, su gyara gidansu kafin su yi maganar ma karɓar mulki. Maganar karɓar mulki mafarki ne a wajen PDP.
To a ƙasar Ghana tuni dai ƙasar ta ɗau harami yayin da yau ne ake shirin rantsar da zababben shugaban ƙasar John Dramani Mahama.
Shugabannin gari kamar 21 za su halarci wannan taron, sannan kuma akwai wakilan wasu shugabannin kasan su kuma misali kamar 14. Kaga idan suka karu kan 25 ana 36 kenan.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Koldef ta gabatar da rahoton aikinta na shekarar da ta gabata, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Wata mummunar girgizar ƙasa ta auku a kusa da iyakar ƙasashen Tibet da Nepal. Girgizar ƙasar da ta lalata gine-gine a birnin Shigatse ta na ƙasar Tibet, lamarin da ya sa jama'a suka riƙa kwararowa kan tituna domin neman tsira. An ji girgiza a Kathmandu, babban birnin Nepal mai nisan kilomita 400, da kuma jihar Bihar da ke arewacin India.
来看一条最新消息，中国地震台网自动
Kafofin yaɗa labarai a China sun ce sama da mutane 30 ne suka mutu, kuma sojojin ƙasar sun fara aikin ceto, inda suka aiki da jirage mara matuƙa zuwa wani yanki mai nisa a kusa da tsaunin Everest. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa aikin da take na isar da kayan agaji ga al'ummar Gaza na cikin tsaka mai wuya sakamakon abin da ta kira ayyukan zagon ƙasa da sojojin Isra'ila da 'yan daban Falisɗinawa ke gudanarwa. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin jin kai Tom Fletcher ya zargi sojojin Isra'ila da kai hari kan wani ayar motocin Majalisar Ɗinkin Duniya a tsakiyar Gaza, tare da kai farmaki kan wani sanannen wurin rarraba abinci. Ya kuma zargi wasu gungun Falisɗinawa masu ɗauke da makamai da yin awon gaba da wasu tankokin mai guda shida. Mr. Fletcher ya yi kira ga mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da su dage kan kare dukkan ayyukan jin ƙai. Rundunar sojan Amurka ta sako wasu fursunoni 11 'yan ƙasar Yemen daga gidan yarin Guantanamo Bay, ta kuma aika da su Oman, inda yanzu fursunoni 15 ne kawai ake riƙe da su a gidan yarin.
Of the 15 men remaining in Guantanamo, two have been convicted.
Wakilin BBC ya ce daga cikin mutane 15 da suka rage a Guantanamo, biyu an yanke musu hukunci, sana bakwai an tuhume su da aikata laifuka. A shekarun baya dai fursunonin da aka tsire a gidan yarin sun kai 800. Ƙasashen yammacin Afirka da dama sun yi kakkausar martani kan kalaman shugaban Faransa na cewa ya kamata shugabannin Afirka su gode wa Faransa kan taimaka musu da ta yi wajen yaƙar ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi.
Speaking at an annual conference of French ambassadors on Monday, President Emmanuel
Wakilin BBC ya ce da yake jawabi a taron shekara-shekara na jakadun Faransa, Emmanuel Macron ya ce Faransa ta sake tsara manufofinta a yankin, kuma ya watsi da batun cewa ana tilastawa sojojin Faransa janyewa daga ƙasashen yankin. A baya-bayan nan ne ƙasashen Senegal da Cote d'Ivoire suka kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninsu da Faransa, yayin da Mali da Burkina Faso da Niger suka ce sojojin Faransa su fice bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasashen. Koriya ta Arewa ta ba da cikakkun bayanai game da abin da ta bayyana a matsayin sabon makami mai linzami mai cin matsakaicin zango wanda ta gwada da safiyar jiya Litinin. Kafofin yaɗa labaran gwamnatin ƙasar da sun ce makamin ya yi tafiyar kilomita 1,200 kafin ya fada a cikin tekun Japan. Pyongyang ta ce ba kasafai ne za a iya gano makamin yayin da yake tafiya a iska ba, kuma an yi shi ne don razana abokan hamayyarta. Amurka da Japan sun yi allawadai da gwajin makamin wanda ke zuwa makonni 2 kafin a rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu ji ga rahotanni, inda akalla mutane 36 ne suka mutu bayan wata girgizar ƙasa da ta auku a wani yanki mai nisa na ƙasar Tibet.
An dai ji girgiza har a babban birnin makwabciyar ta Nepal, wato Kathmandu. Girgizar ƙasa mai ƙarfi maki 6.8 ta ruguza gine-gine a birnin Shigatse da ke Tibet, lamarin da ya sa jama'a suka riƙa kwararowa kan tituna domin neman tsira. Ga ƙarin bayani a rahoton Imam Saleh.
Hotunan bidiyon da aka watsa a shafukan sada zumunta sun nuna rushewar shaguna da gidaje a lardin na Lhatse na China mai yawan tsaunuka. A Kathmandu, babban birnin Nepal mai nisan kilomita 400 ma an riƙa jin rugugin girgizar a yayin da ƙasa ke jijjiga babu ƙaƙƙautawa. Mutane da dama a Bihar na Indiya ma sun ce sun ji jijjigar ƙasar. Wannan wani mai gabatar da shirin talabijin ne a gidan talabijin ɗin ƙasar China CCTV da ya yanke shirin da ake watsawa don ba da sanarwar lamarin da ya faru.
来看一条最新消息，中国地震台网自动测定。
Ya ce to bari kuma mu kalli wasu labaran. A cewar cibiyar kare aukuwar girgizar ƙasa ta China, girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.9 ta auku a yau da misalin ƙarfe 9:05 na safe, wato 1:05 kenan agogon GMT, kusa da gundumar Dingri da ke birnin Shigatse. Za mu kawo muku ƙarin bayanin da hukumomi za su fitar daga ƙarshe.
定日县附近，最终结果以正式速报为准。
Yankunan da abin ya shafa dai na kusa ne da tsaunin Everest, don haka wurare ne masu surƙuƙi, amma sojojin saman China sun ƙaddamar da aikin ceto da jirage marasa matuƙa. Yanzu haka dai ana fama da tsananin sanyi da dusar ƙanƙara a wuraren, kuma bayanai na cewa an samu katsewar wutar lantarki da kuma ruwa.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. To yanzu sai mu nufi Najeriya, inda wata sabuwar tankiya ta kaure tsakanin babbar jam'iyyar adawar ƙasar wato PDP da kuma jam'iyyar APC mai mulki game da zaɓen shekara ta 2027. PDP da ta yi kirarin cewa za ta kwaci kujeru gwamnoni wato akan 12 da take da su a yanzu, kuma ta karɓe mulkin ƙasar daga hannun shugaba Bola Tinubu. To sai dai APC ta ce mafarki ne kawai PDP ke yi, inda har take inda tana tunanin karɓe mulki ne na Najeriya, saboda a cewar su abubuwa sun fara gyaruwa ta yadda 'yan ƙasar ba su canza jam'iyya ba. Ga ƙarin bayani da Zahraddeen Lawan ya haɗa mana.
Babbar jam'iyyar hamayyar ta PDP dai ta bugi ƙirjin cewa za ta karɓe ikon Najeriya da ƙarin wasu gwamnoni a zaɓen 2027 ne, yayin da mambobin kwamitin amintattun jam'iyyar suka ziyarci gwamnan jihar Bayelsa. Muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar Alhaji Ibrahim Abdullahi ya ce la'akari da halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu, za su yi abin nan da 'yan magana ke cewa ture kaza kwashe kwai.
Kai makwautan Najeriya kansu sun san cewa Najeriya na cikin mummunan hali. Dama ana fama da rashin tsaro ne a ƙarƙashin gwamnatin Buhari da hauhawan kayan abinci. To yanzu kuma abin ya kai intaha, ya kai bango. Saboda haka duk ɗan Najeriya wanda ya san kishin kansa muna tunanin zai fito ya taya ya sa hannunsa wurin yaƙi, ba magana karɓar taliya balle ₦1,000 ka zo kai azumi na shekara 4. Saboda haka an shirya za a iya karɓan ba kawai gwamnoni, ƙarin gwamnoni ba, a har ƙasar ita gaba ɗaya PDP za ta iya karɓan shi.
Amma baka ga wasu za su ce anya kuwa ganin yadda PDP ta gaza ɗinke baraka da take cikinta, ta yaya za ku yi hakan?
Babu abin da ya canza da sunan nata da ginshikinta da manufofinta, babu abin da ya canza. Saboda haka muna da tabbacin cewa matsalolin nan na cikin gida waɗanda za mu iya magancewa ne kafin ma a fita wannan shekara, balle a kai kakan zaɓe na 2027 insha Allah. Sannan in ka duba ma duk jam'iyyun babu wanda bai da matsala irin nashi. Saboda haka mu ba ma baya ba mu tsoro, mun saba da irin waɗannan matsaloli, kuma bi iznillah rabbi za mu magance su, sannan mu an shara gama mulkin ƙasar nan, mu taimaki talaka da kanmu.
To sai dai jam'iyyar APC a nata martanin ta ce PDP mafarki kawai take yi da sumbatu. Daraktan yaɗa labaran APC Malam Bala Ibrahim ya ce bai kamata wanda ke ruwa ba ya yi maganar matse wando ya sa wani.
Tana cikin rikici, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka su gyara kansu tukunna, su gyara gidansu kafin su yi maganar ma karɓar mulki. Maganar karɓar mulki mafarki ne a wajen PDP. An riga an wuce gurin, an yi walƙiya, jama'a sun ga idanuwansu, sun ga irin salon mulkin su. Ba salo ba ne da zai kai ƙasar ga gaci.
Suna zargin APC ta jefa 'yan Najeriya cikin halin kunci da tsadar rayuwa, don haka suna da makami da za su yi amfani da shi su samu ƙuri'ar 'yan Najeriya.
To lallai rayuwa ta yi tsada a yanzu a yayin da aka ɗau wasu matakai na yin gyara. Wannan gyara da ake yi ba gyara ba ne na dindindin, gyara ne wanda sakamakonsa nan ba daɗewa ba za a gani, kuma an ma fara gani, shi yasa suke wannan gyangyaɗin suna mafarki. A hankali za a yi gyararrakin da za su zo, jama'a su da kansu za su ga duk inda suka ga ɗan jam'iyyar APC ko wani.
jami'i na gwamnati, rungumansu za su yi su ɗaga shi.
Tuni dai su ma masu sharhi kan harkokin siyasa suka fara tsokaci kan wannan cacar baka da sukan juna. Malam Kabiru Sufi, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya, na daga cikin masu tsokaci kan wannan batu.
Wataƙila saboda idan aka bari ba a irin wannan kalaman da sauransu, to wataƙila 'yan ƙasa ma za su iya jin cewa kamar a demokuraɗiyyar ta su ba za ta yi armashi ban an zo shekara ta 2027 ɗin. Kowanne za ka iya ganin akwai dalilin da yasa yake yi. Maganar halin matsin rayuwa akwai shi. Maganar kuma batun cewa an kasa ɗinke baraka a PDP ɗin, kuma sannan ana yin nasara a zaɓuɓɓuka ɗaiɗaiku. A duka shi ma ɗin akwai shi, sai kowanne akwai hujja.
Tun bayan 'yan kwanaki da kammala zaɓen 2023 ne guguwar harkokin siyasa ke ci gaba da kaɗawa a Najeriya. Kuma masharhanta da dama na cewa irin wannan yanayi na alamta cewa lallai zaɓen 2027 akwai kallo. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Tawar ila yau dai muna kan batun siyasa a Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu baraka ta kunno kai a tsakanin wasu jagororin arewa da ke kiran kansu League of Northern Democrats, tun bayan da wani ɓangare na cikin shugabannin ke cewa tattaunawa ta yi nisa da mayar da tafiyar tasu zuwa jam'iyya, yayin da wani ɓangare ke cewa babu wannan magana. Dr. Umar Ardo na ɓangaren da ke cewa suna shirya rikidewa zuwa jam'iyyar siyasa.
Muna shawara kan cewa in dai har ba za a iya a daidaita a ga yadda mun fitar da al'umman arewa a wannan kuncin da muke ciki na talauci, na rashin aiki, na ta'addanci da sauransu, to dole ne mu fitar da kanmu kwara-kwara, mu gaya wa kanmu gaskiya kan cewa jam'iyoyi guda biyu nan ne su ne suka kawo mana wannan. Jam'iyyar PDP ta soma, jam'iyyar APC ta zo ta karasa. To dole ne mu kasance mun yi jam'iyya.
To sai dai a ɓangare guda kuma Malam Ibrahim Shekarau, wanda shine shugaban tafiyar, ya shaida wa abokin aiki na Buhari Muhammad Fage cewa babu wannan maganar.
To gaskiyar magana, wannan ya saɓa wa ba ma ra'ayin abokan tafiya ba, ya saɓa wa tsarin doka na tsarin mulkin Najeriya da tsarin dokar hukumar zaɓe. Domin a tsarin mulkin Najeriya ba a yadda a yi wa wata ƙungiya rijista ta zama jam'iyya ba idan a sunanta akwai abin da ya shafi wata shiyya ta Najeriya ko abin da ya shafi wata kabila ko abin da ya shafi wani addini. To tunda a sunan ƙungiyarmu akwai maganar arewa, zancen mata wannan ƙungiya za ta zama jam'iyya bai taso ba ko kaɗan.
To daga ina wannan zance ya samo asali na cewa za ta zama jam'iyyar?
To gaskiyar magana, ka san a yanzu haka a rijistar mu a dandalin mu muna da membobi wajen 700, kuma kowa yana ta karkiyar kawo ra'ayinsa da tunanin yaya za a cimma abin da muka sa a gaba. Kowa yana da irin tunaninsa. Akwai masu ganin cewar lalle a dirfafi jam'iyyun nan namu da muke ciki daban-daban, a haska wa mutane da suke cikin jam'iyyar da waɗanda suke yin zaɓe cewa wajibi ne, wato abin da a turanci ake cewa pressure group, cewa jam'iyyun nan lalle lalle su a samar musu shugabanni na gari, a samar da tsarin fitar da 'yan takara.
Wani zai iya cewa kenan an samu baraka kenan a cikin wannan ƙungiya taku, tun da gashi ba a iya magana da yawu ɗaya?
A'a, ba baraka ba ce. Wato na farko ba mu hana, kamar yadda yake a cikin kowace jam'iyya ta dimokuraɗiyya, ba a hana 'ya'yan wata jam'iyya ko 'ya'yan wata ƙungiya su bayyana ra'ayinsu ba. Wannan shine dimokuraɗiyya ɗin, ka bar mutane su yi ra'ayinsu. Wanda yake ganin ba za a iya cimma abin da ake so a gyara ba sai an gyara zaman jam'iyyun da suke da rijista yanzu. Wanda yake ganin a'a, ba za a iya cimma gyaran nan ba sai an yi wani abu sabo, yana ba za ka ce ya laifi. Duk wannan ra'ayoyuka suna nan, amma dai a dunƙule mu ƙungiyarmu masu rajin gyaran dimokuraɗiyya a Najeriya ko a Arewa baya cikin tsarinmu na cewa za a rikide a zama sabuwar jam'iyya.
To tun da har aka fara samun irin waɗannan ƙishin-ƙishin ɗin, Anya ba wani ra'ayi ba ne na baki ɗayan ku, wataƙila kuna ɓoye shi ne har sai an je wata matuƙa tukunna ya bayyana?
Ai ba mu da wani abu ɓoyayye. In fa kusan wato babban hadafin mu ma shine mu tallata me muke yi.
Malam Ibrahim Shekarau kenan, shugaban ƙungiyar nan ta League of Northern Democrats a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A farkon shirin da ya kun ji cewa sama da mutane 30 sun mutu bayan wata girgizar ƙasa da ta auku a kusa da iyakar ƙasashen Tibet da Nepal. To yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana, inda a yau Talata ne ake sa ran rantsar da sabon shugaban ƙasar, wato tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama, wanda ya lashe zaɓen ƙasar na shekara ta 2024, inda ya gagarumin nasara akan 'yan takara 12, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa mai ci Dr. Mahamudu Bawumia. Ana sa ran dai shugaban ƙasashe da dama za su halarci bikin rantsuwar kama aikin. Ga rahoton da wakilinmu na Ghana, Fahad Adam, ya aiko mana.
Tuni dai filin taro na Black Star Square ya ɗau harami, inda aka shirya shi tsaf, babu abin da kake gani sai tutocin ƙasar Ghana da manyan hotunan shugaban ƙasa mai jiran gado John Mahama da mataimakiyarsa Farfesa Jane Nana Agyemang. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawan shugaban ƙasar ya fitar, ya ce tuni an rarraba wurin zaman mutane har kashi uku, inda al'umma za su zauna a wuri guda da kuma inda 'yan majalisar dokoki da kuma manyan baƙi za su zauna akan wasu dandamali. Ana sa ran shugabannin ƙasashen duniya da dama ne za su kawo jiki wurin wannan taro domin jin irin shirye-shiryen da ake ciki. Alhaji Salisu Maude ɗan kasuwa ne makusancin shugaban ƙasar.
Mun samu labarin cewa shugabannin gari kamar 21 za su halarci wannan taron, sannan kuma akwai wakilan wasu shugabannin kasan su kuma misali kamar 14. Kaga idan suka karu kan 25 ana 36 kenan manya, da sannan manyan kamfanoni su ma da aka gayyato, kamar shugabannin kasan Gini, shugabannin kasan Nigeria. Ina ji ma shugaban kasan Nigeria Tinubu shine wanda zai zama chairman of the occasion, shugabannin kasan Equatorial Guinea, shugabannin kasan Congo, Afirka dai da wasu ƙasashen waje su Mauritania. Cikin sanarwar da aka bayar, an rufe wasu titina duka dan aikin tsaro ne, kuma dan a ga shugabannin da suka zo sun samu ingantacce tsaro kamar yadda ya kamata, a ga kowa yadda kowa ya zo lafiya wannan biki lafiya, kuma kowa ya koma lafiya. Cikin gari zaka ga polisai, sojoji.